Bismillahirrahmanirrahim. Rigar Saje, babi na 5. Ranar da za a yi mata aiki kam ko su Mairoje ba su je makaranta ba. Hankalinsu duk ya gama tashi da za a shiga ne Baɗijon ta kama hannun Mairoji. Idonta tab da ƙwalla ta ce, don Allah ko bayan raina, ki ɗaukar min fansar abin da oga ya min. Ki kular min da abin da na bari a hannunki. Na danƙa su amana, ki kular min da shi kamar yadda za ki kula da naki. Ki tabbatar oga ya girbi abin da ya shuka, ko me na haifa na ba ki damar ki sa masa sunan da ya yi miki. Ga amanar abin da zan bari nan. Kuka Mairoji ke yi har numfashinta na neman ɗaukewa. Da ƙyar aka ɓamɓare hannunsu sannan aka shiga da Baɗijon tana share hawaye da yake zuwar mata tana karanta duk addu'ar da ta zo bakinta. Bayan wasu awanni aka fito musu da yarinya ƙatuwa da ita. Karɓar 'yar kawu yayi yana tofe ta da addu'a. Cike da tausayin yarinyar da ta zo a sababbiyar lamba. Sai da kowa ya gama ɗaukar yarinyar sannan aka ba wa Mairoji ita. Karɓa ta tana kallon yarinyar, sak oga, sai dai ta ɗauko hasken Baɗijon. Ƙura mata ido ta tana jin ƙaunar yarinyar yana ratsa ta. Kallon kawu tai za ta yi magana ya ce, ba komai Maryam, ki sa mata sunan da kike so, 'yarki ce. Murmushin jin daɗi ta yi a hankali ta sumbaci goshin 'yar ta ce, Allah ya raya min Safiya. Allah ka sa ta zama haske a rayuwar oga. Allah ka sa ta zama silar shiryuwarsa. Allah ka sa mai yi wa addini hidima ce. Kowa amsawa yake da amin. Salma kam zuwa ta yi kusa da ita ta ce, ba ki da hankali Mairoji. Sunan mahaifiyar taki kika sanya wa 'yar shege 'yar zina. Salme ya ishe ki haka. Wallahi ko kalma ɗaya kika furta ranki zai ɓaci. Idan ba mai kyau ba ce, kar ki kuma ce wa 'yata 'yar shege. Baɗijo ba zina ta ta same ta ba. Fyaɗe aka mata aka same ta, kuma suna dai na uwata ne ba na wani ba. Gudun ɓacin rai irin haka ya sa na saka mata sunan da nake da iko da shi, amma wallahi kika kuma sheganta min ita sai ranki ya ɓaci. Tunda har yanzu duhun jahilci na ɗawainiya da ke. Kowa shiru yayi yana kallon su don tunda suke ba su taɓa ganin ta yi fushi haka ba. Ko da ranta ne ya ɓaci sai dai ta koma gefe ta yi kuka har ta huce don kanta. Rarrashinta Amma ta tana gargaɗin Salma da ido. Suna zaune a nan har aka fito da Baɗijon tana cikin mayen allurar barci. Wani ɗakin aka shiga da ita don samun hutu. Wajen kwana 5 ana jinyar ta kafin aka sallame su, ta warware sosai. Sai dai idan ta zauna sai ta yi ta kallon Mairoji tana kallon 'yar tana murmushi. Ranar da suka kwana 7 kawu ya yanka musu raguna biyu manya banda kaya da aka yi mata. Duk da ba taron suna za a yi ba, to wa ma suke da shi da za su kira, in kuma sun kira ɗin su ce me? An yi mata fyaɗe ne ta haihu suke taron suna? Wannan dalilin ya sa babu wanda ya sani ko a cikin anguwa ma tun da daman ba shiga gidajen maƙwabta suke ba. Washegarin suna suka yi suyar naman su iya su kaɗai sai yamma sannan suka samu natsuwa. Da dare suna zaune dukansu a ɗakin Baɗijon, sai ta kalli Mairoji da take wa Simra wasa cikin sanyin murya ta ce, ban taɓa ganin inda 'ya da uwa suka yi matuƙar dacewa kamar ku ba, kin yi kyau da ita a hannunki. Allah ya bar miki ita, Allah ya sa ta zame miki haske kuma alkhairi. Da amin aka amsa sai dai Ammi da ta tashi ta bar ɗakin tana kau da kai. Idan ba gizo idon Mairoji ke yi mata ba, kamar ƙwalla ne ta gani a idon Ammi. Da sauri ta kalli Baɗijon da take mata murmushi idon ta ƙyam a kanta. Tashi suka yi suka fita don sun ji muryar Yaya Salman a falo. Yanzu ya sake da su sosai, jin su yake yi a jiki kamar ƙannensa. Sun baje sai hira ake yi akan wani series da suke kalla a talabishin. Shigowar Ammi ya sa suka mai da kallon su kanta. Cikin sanyin murya ta ce musu, yanzu shi ne kuka baro Baɗijin ita kaɗai a ɗaki, maza ku koma ciki, ku ɗan ɗebe mata kewa. Tashi suka yi suka tafi suna dariya. Salma har tana cewa, Ammi yanzu kin daina son mu, mu ma ba mu jira kawu ya dawo mu koma wajensa. Murmushi mai ciwo Ammi ta yi don ta yanke ƙauna da Baɗijo. Ba ta dawo daga tunanin da take ba ta ji salatin su da ihu. Daidai shigowar kawu, suka yi ɗakin nasu da gudu dukansu. Suna zuwa suka tarar da Baɗijon tana kalmar shahada da salati. Idon ta ƙyam a kan Mairoji da ta yi mutuwar tsaye. Ba ta dawo hankalinta ba sai da ta ji kawu na cewa, Allahu Akbar, Allah ga baiwarka nan, Allah ka karɓi baƙuncinta. Allah ka sauke ta a kyakkyawan masauki. Rufe mata ido aka yi sannan aka ja zani har kanta aka rufe. Kukan Simra da faɗuwar Mairoji ne ya karkato da hankalinsu wajenta. Nan da nan aka ba su taimakon gaggawa, sai dai hannun Simra kamar ya bugu saboda faɗuwar da suka yi. Kwanan zaune suka yi a gidan daga masu sallah sai masu karanta Alƙur'ani.
Da asuba kawu ya sanar da Liman akwai jana'iza a gidansa, a cikin yaran ƙannensa da ke zaune da su ɗaya Allah ya yi mata rasuwa. Bayan an fito daga sallah ba wanda ya gaggawar tafiya, aka tsaya don a fito da gawar a sallace ta sannan a miƙa ta makwancinta. A nan cikin gida kuma Ammi ta faɗa wa matan maƙwabta don an shigo ana nan ana mata wanka, aka yi mata sutura sannan aka fito da ita. A nan ne kuma Mairoji ta riƙe ta kam tana wani irin kuka mai tafiya da imanin mai sauraro. Da ƙyar aka samu ta saki sannan aka fita da ita don a sallace ta. Wajen 2 na rana 'yan uwan kawu da ke Maiduguri suka zo, don ya sanar da su mutuwar kuma sai ga shi sun yi karar zuwa. Suna cikin gida suna karɓar gaisuwa Salman ya zo ya karɓi Simra, wato Safiya da suka wa laƙabi. 'Yan uwan kawu da suka zo gaisuwa ne za su ga 'yar. Bayan an kai musu ne Alhaji Bulama ya ƙura wa yarinyar ido. Can ya ce wa ɗan uwansa, Mahmud, ko dai idona ne ko kuma kamanni ne kawai na jariri. Amma sai na ga kamar an tsaga kara da Yaya Baba Gana, kamar ta ɓaci, kalli har yatsun ƙafa da na hannu. Wanda aka kira da Mahmud shi ma mamaki ne fal ya cika shi. Karɓar yarinyar yayi yana jin ƙaunarta ya ce, Baba Bulama, duk yadda aka yi uwar yarinyar nan daga tsatsonmu ta fito. Daman ai kawu ya ce daga Med suka yo gudun hijira. Kai Bulama ya jinjina yana wani tunani a ransa, ya aika aka kira masa kawu da yake sallamar wasu abokansa da suka zo mai gaisuwa. Zama ya a kusa da Bulama ya ce, Yaya gani. Muhammad, ka ce uwar yarinyar nan daga Med suka yo gudun hijira. Kai kawu ya gyaɗa yana jin bugun zuciyarsa na tsananta, fatansa dai Allah ya sa hasashen da yake ya zama gaskiya. Muryar Bulama ya tsinkaya inda yake ce mai, Mahmud, ba ka ga kamar Baba Gana a fuskar jaririyar nan ba, babu abin da ta bari nasa. Sai da ta buɗe idonta na ga sak kalar idon Saddiƙu. Ka san shekara kusan 7 kenan ya shiga duniya ba a san inda yake ba. Shiru kawu ya sai can ya ce, uwar yarinyar maganar gaskiya fyaɗe aka mata, da Allah ya tashi ikonsa kuma sai ya kawo rabo a tsakani. Wa ya mata fyaɗen? Ya tsinkayi muryar Mahmud da bai ce komai ba tun da aka fara maganar. 'Yan tada ƙayar baya ko kuma na ce 'yan bindiga daɗi, amma yadda suka ce su a riga suke. Dan Fulani ne, har yanzu ma Hausarsu ba ta nuna ba. Su kuma maharan suka far musu bayan sun kwashe wa mutane dukiyarsu sannan suka yi gaba da 'yan mata har uku. Yanzu biyu suna tare da mu a nan gida, uwar yarinyar nan ce dai yau ta amsa kiran Ubangiji. Kai suke gyaɗawa cike da gamsuwa. Salman aka ba wa yarinyar ya maida ta gida, sannan su kuma suka bar maganar akan sai bayan addu'ar uku za a sake tattaunawa a kai. A hankali yake saukowa daga matattakalar jirgin yana jin wata 'yar natsuwa tana saukar masa. Gefe ɗaya kuma yana jin faɗuwar gaba, ba wanda ya san da zuwansa sai Ahmad, don haka yana gama saukowa da shi ya fara cin karo. Yana tahowa inda yake. Murmushi suka sakar wa juna bayan sun ɗan ji ɗumin junansu. Bayansu Ahmad ya ɗan buga jin yadda yake sauke ajiyar zuciya. Baya ya buɗe mai yana mai alamar ya shiga, amma ya ɗauke kai ya buɗe gaba ya shiga. Shi ma Ahmad ɗin bai ce komai ba, ya shiga ya ja suka bar filin sauka da tashi na jirage. Sun fara tafiya ba wanda ya ce wa ɗan uwansa komai sai can Ahmad ya tsinkayi muryar Malik ɗin. Wai kai yaushe za ka daina zama direba na? Koyaushe sai dai kana tuƙi ni ina gefe ko baya. Dariya Ahmad ya ce, yaro ba zan daina tuƙa ka ba sai ran da ka yi aure, sannan ne zan san ka girma ka fara hankali. Daga haka ya yi shiru. Shi ma kuma bai kuma masa maganar ba don ya san ba so yake yi ba. Shi ne ma mai yi masa wannan zancen ya kwana lafiya. Ya wasan naku, fatan dai an yi nasara, ka san ni har yanzu na kasa koyon kallon wasan ƙwallon ƙafa. Shi ya sa ban san ya wasan naku ya kasance ba. Baki Malik ya taɓe ya ce, wasa da daɗi ba daɗi, da nasara da kuma faɗuwa, wannan karon ma mun karɓi kambu, don ni ne na karɓar mana kofi. Ganin nasarar da muka samu shi ne manajan Man United ya nemi siyana. Ni kuma na fi son zama a kulob ɗina, na fi jin daɗi. Amma dai sun bani lokaci wai na yi tunani a kai kafin hutunmu ya ƙare sai a san yadda za a yi. Kai Ahmad ya gyaɗa yana gode wa Allah da yake ɗaukaka mai ƙaninsa duk inda ya shiga. A hankali cike da fargabar abin da zai faɗa ya ce, Malik, har yanzu shiru batun su Maryam. Har yanzu babu wani labari, wallahi na fara sarewa. Ga Gwaggwoji da kullum jininta hawa yake yi, don ma Abba ya dawo da ita nan Dutse. Kai Malik ya kawar yana kallon titi yana haɗiyar wani abu da ya tokare masa maƙoshi. Shi ma Ahmad ɗin shirin ya don ya kula yau 'yan maganar ba sa kansa. Da haka har suka ƙarasa gidan. Daidai lokacin Mama tana jera abinci a kan dining. Kallon su tai kawai tana murmushi ta kau da kai. Wato saboda ba ku da gaskiya, kaf ɗinmu ba wanda za ku faɗa wa zuwan naku ko? Kai yau rabonka da gida wata 3 kenan, kai kuma ɗan ƙwallon ƙafa ka ɗauki kusan watanni 7. Amma ba za ku sanar idan za ku zo ba, sai dai a gan ku tsulum don rashin gaskiya ba. Ta ƙarasa tana hararar su. Dariya suka sa mata sannan kowannensu ya rungumo ta ta gefe suka saka ta a tsakiya.
Suka ba ta light kiss a forehead ɗinta. Kafin suka sake ta suka nufi ɓangaren su don watsa ruwa. Sai da Abba ya dawo sannan su ma suka hallara a babban falon don yin dinner. Sai kuma a lokacin ne suka kula da Laure da Ummilo, nan Mama ta sanar da su ai tun bayan wata 3 da faruwar abin nan suka dawo nan da zama. Don ba za su iya barin su su zauna a can ba. Sai Gwaggoji da Malam Sajo da suka dawo nan su ma suna ɓangaren da aka ware musu. A nan suka gama dinner ɗinsu. Duk da ba sakar wa yaran fuska suke ba, amma Ahmad ya yi mamakin yadda Laure take mai abu kamar ta ga tsohon saurayinta da suka daɗe ba su ga juna ba. Nunawa ya kamar bai ganta ba a wajen yayin da ya rinƙa jan Ummilo da hira, don ita kawai natsuwa ba kamar yayarta ba. Sai bayan sun koma ɗaki ne Malik ya sa shi a gaba da tsokana ya ce, lallai gaye ka yi kasuwa. Ka ga yadda yarinyar nan take narke maka, daman ka fara zama tuzuru. Kawai ka ba da kai bori ya hau mu sha biki. Filon doguwar kujera ya ɗauka yana maka mai. Shi kuma banda dariya da kuma ƙular da shi babu abin da yake. Yar da filon Ahmad ya yi ya zauna yana hararar Malik ya ce, tsiranmu shekara 4 ne, don haka kai ma ka fara zama tuzurun. Tunda ajiyar ka ba ta nan, sai ka fito da wata ku lallaɓa kanku kawai. Da biyu Ahmad ya mai wannan maganar, Ilai kuwa sai ga fuskar Malik ɗin ta sauya. Ƙarshe ma sai ya bar masa falon ya nufi bedroom ya kwanta. Zuciyarsa tab da tunane-tunane. A haka Ahmad ya shigo ya same sa, bai masa magana ba ya zauna ya ɗaura ƙafafuwansa a ƙasa yana ɗan mammatsa masa su. A haka ya ji yana sauke ajiyar zuciya da numfashi alamar ya yi barci. Gyara mai kwanciya ya rage ƙarfin AC, sannan shi kuma ya janyo laptop ɗinsa ya fara aiki. Bai ajiye ba sai wajen 12 sannan ya yi alwala ya yi nafilfili sannan ya kwanta. Bayan sadakar uku, Bulama ya nemi ganin su Mairoji. Suna zaune ta rungume Samra don ba ta iya ba wa kowa yarinyar. Duk da son da ake wa 'yar a ɗauke ta, amma haka take nanike ta. Ko da saƙon kiran ya isa gare ta ba ta yi mamaki ba, don dama wasu don sun ga yarinyar ma ake cewa za a mata gaisuwa. Da sallamarta ta shiga, sannan ta tsugunna ta gaida su. Ido ta tsira wa babban cikinsu kafin a hankali ta sauke tana jin wani irin yanayi. Bulama ne ya fara magana inda ya ce, yarinya faɗa min su waye kakanninki ta ɓangaren uwa da uba. Kar ki ɓoye min komai in dai kina son ki koma ga 'yan gidanku. Kanta a ƙasa ta fara faɗa musu ko ita wace. Kakana na wajen uwa ya sha faɗa min cewa su 'yan Maiduguri ne. Amma su kansu ba su san dalilin barin su garin ba, domin da shi da yayansa da kuma mahaifiyarsa suka baro garin, wanda har yau ba su koma ba. Sai kakana na wajen uba a yanda na ji labari su 'yan Yobe ne. Cirani ne ya kawo mahaifina Haɗeja har ya yi aure ya hayayyafa. Ni ma a nan babana ya ga mahaifiyata ya aura, bayan ta haife ni ta rasu. Bulama da ya gama ruɗewa ya ce, yarinya meye sunan kakannin naki na wajen uwa da kuma mahaifiyarsa da yayyen nasa? To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.